فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'adu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Lahadi, daren Litini. Yau muna 22 ga watan Shawwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 20 ga watan huɗu shekara ta 2025. Mun haɗu kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ummina Aisha da ke nan layin Alhaji Bello Abdullahi, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da tsawon kwana, a cikin a nan unguwar Dosa da ke cikin garin Kaduna a jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin littafinmu mai albarka, Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin, wato tafarkin nagartattun bayi zuwa ga Ubangijin talikai, na babban malami Sheikh Wahid Abdussalam Bali hafizahullahu ta'ala, wanda kuma wannan shine darasinmu na 141 daidai. Za mu tashi a farkon babi wanda malai masa take da babu fadlul mudawamati alal amali wa in qalla, babin da zai magana akan falalan mutum ya dawwama akan aikin kirki, wa in qalla, ko da ko aikin nan ɗan kaɗan ne. Bi ma'ana, abin da Allah ya fi so ga bawa shine ya ɗaukan makansa abin da zai iya dawwama a kansa ba tare da ya yanke ya daina ba, saboda innamal umur bil khawatim, dukkan al'amuran mutum ƙarshe ake kallo. To ba so mutum ya fara abin da zai watsar ya bari na aikin alkhairi. An fi so mutum ya mutu akan aikin ƙwarai wanda zai zamto cewa alama ce na Allah yana son mutum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma hadisai, yake ya faɗa ma sahabbai wani hadisi da yake cewa da su: idza habba Allahu al-mar'a ista'mala. Idan Allah ya so mutum, to sai ya ɗauke shi ɗan ƙwadugo ya aiki da shi. Sabai suka ga abin Allah da yake alhayyul qayyum ar-razzaqu dhul quwwatil matin, me zai nema kuma a wurin wani? Ma'ana suna so su ji ƙarin hasken hadisin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ce da su, abin nufi shine Allah zai sauƙaƙe ma mutum ayyukan ƙwarai ya ta yi, ba zai gaji ba. Fa yuqbida ruhahu wa huwa ala dhalik, sai Allah ya kama ransa, ya ɗauki ran shi yana kan wannan aikin bai daina ba. To wannan alama ce ta Allah yana son bawa. Shi yasa a nan malam sai yi babi ya ce abin da ake so ka dawwama aikin ƙwarai, ko da aikin nan ba shi da yawa. Bi ma'ana, idan ma za ka rinka yin wasu manyan ayyukan ƙwarai ɗin kana denawa ka huta lokaci bayan lokaci, to ya zamto dai akwai wani wanda ka dawwama ba za ka daina shi ba komin kankantansa. Allah ta'ala ya datar da mu. Malai ce fi sahihaini, hadithi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, ana Aisha ta radiyallahu anha, an karɓo hadithi daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, ta ce manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, kana ya kasance, yahtajiru hasiran bil laili fa yusalli alaihi. Yahtajiru hasiran, yakan yi shinge ko ya ɗanyi wata 'yar katanga haka a cikin masallaci da tabarma, irin tabarma na saƙa, tabarmar ciyawa da ake saƙawa. Yakan tsaida ta tsaye, ya ɗan katange wani wuri ya zamto kamar ɗan kifikal haka wurin da yake shiga, billaili, a cikin dare, fa yusalli alaihi, sai ya shiga bayan wannan tabarman ya rinka sallan asalin wato nafila, yana sallan dare, yana qiyamul laili a ciki. Wa yabsutuhu bin nahari, idan kuma rana yayi washe gari, annabi sallallahu alaihi sai ya kwantar da wannan tabarman, fa yajlisu alaihi, ya asalin zauna a kansa, sai ya kwantar da shi, ya shimfiɗa shi, ya zauna a kansa. Faja'alan nasu, da mutane suka ga annabi sallallahu alaihi yana yin wannan katanga na tabarman keso da dare ya sallah a ciki, sai mutane suka ɗaura suka wayi gari, ya subuna ila nabi sallallahu alaihi wasallam, Suna zuwa su taru a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su ta zuwa wurin shi. Tunda suka ga haka, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kabbara kawai sai ji mutane sun cika masallaci. Ko sanda zai waigo sai ya ga masallaci ya cika. Alhalin la'alla shi kila da rana yana da ƙarfin jikin da da dare iya sallan daren da ƙarfinsa. Su kuma a cikin su kila akwai wani ya je ya wahala, ya yo itace, ya yi kiwo, ya sha zafin rana. Kila da zai sallan minti 30, awa 1 zai wadatar da shi a ƙiyamun laili. Amma tun da ya ga Annabi sallallahu alaihi yana yi, sai ya watsi da dukkan hutun, sai ya zo ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutane suke zuwa tare a wurin shi, fa yusalluna bi salatihi, sai su yi sallah tare da shi a matsayin shi limamin su. Shine ma'anan fa yusalluna bi salatihi, sai su yi sallah da sallarsa, ma'ana in ya ruku'u sai ruku'u, in ya miƙe su miƙe, suka rinka bin sa sallah. Wani sahabi ya ce na taɓa bin shi sallah, ya karo suratul Baqara, na ce to yau za mu tsayo, hilan an yi Baƙara za mu yi ruku'u, ma'ana ya sa maran shi izifi 4.5 za a yi. Ya ce Annabi sallallahu alaihi yana gama Baƙara kawai sai na ji ya shiga Ali Imran. Ya ce na ce to kila in yi raka'a 100, farko ma da ya ɗauko Baƙara ya ce kila in yi aya 100 zai ruku'u. Da ya wuce 100 ya ji ya zarce, ce to yau fa za a gama sura ne. Aka gama sura ya ji an shiga Ali Imran. Ya ce to wannan raba ta biyu zai yi, dama ayoyi 200 take da su daidai. Ya ce in an yi rabi, ya ce ya gama Ali Imran. Ya ce ina na ina jiran ruku sai na ji ya shiga suratin Nisa'i. Ya ce to fa yau na ja kaina kenan. Ya ce sai na ji abin haka dai Annabi sallallahu alaihi sannan ya yi ruku'u ya ɗago aka ƙara yi. Ya ce in bai ci Annabi sallallahu alaihi ne da na yanke sallar na nema ma kaina sauƙi. To kaga shi Annabi sallallahu alaihi ba sa'an kowa ba ne ko? Wannan na filfili ne da ake so ka yi su, ka koya ma kanka sannan a hankali. In suka zauna a jikinka ka goge, to ba sai an ce maka ka ƙara ba, da kanka za ka yi ta ƙarawa. Za ku ji abin da zai faɗa musu a gaba. Fa aqbala, bayan Annabi sallallahu alaihi ya ga sun yi sallah tare da shi, hatta kathuru, har sai da suka yi yawa. Kawai sai ya zamana ana so a mai da sallan dare kamar ta sallan isha'i ta biyu, mutane na taruwa, an san kawai an jima zai fara sallah, sai a rinka zuwa tun da wuri ana kama wuri ana jiran an jima a jiya miƙe a bishi. Manzo Allah sallallahu alaihi da ya ga yadda suka cika, bayan yayi sallama, fa aqbala, sai ya juyo ya fuskanci mutane, fa qala, sai ya ce da su: ayyuhan nasu, ya ku mutane, khudhu min al-a'mali ma tutiqun, ku riƙi ayyuka irin aikin da za ku iya, ai ma'ana ma tutiquna dawamu alaihi bila darar, abin da za ku iya tsayuwa a kan shi ba tare da kun cutu ba. Idan akwai cutarwa ko akwai wahala, musulunci ma sauƙaƙawa yake yi. Ba ku ga da za ku yi tafiya, tafiya tana da barazana mai yawa. Shi yasa duk mutumin da yake da wata gagaruman tafiya a gaban shi, sawa'un a gida ne ko a waje, in dai tafiya ce da ta amsa sunan tafiya, da za ka auna jinin shi gab da zai tafiyan, za ka iya ganin jinin shi ya ɗan hau kaɗan. Ba wai na da hawan jini ba ne, wannan tunane-tunanen na canjin yanayi da zai shiga, da fargaban yadda zai samu kanshi, da iyalansa da zai bari, da tattalin guzuri da zai yi. Sai ka da mutum zai tafiya, shi kanshi psychologically yana jin canji na tunani da yanayi a jikinsa. To shine Allah ta'ala da ya ga wannan yanayi sai ce to duk sallah mai raka'a huɗu na tausaya muku, kuma da ta biyu na tausaya muku. To kaga a nan bila darar, idan ya zamto akwai ƙwaruwa sai Allah ta'ala sai ya rage. Musulunci bai taɓa zuwan ma ɗan adam da abin da ba zai iya ba. Duk abin da ka ji Allah ya ce a yi, to Allah ya riga fi ka sanin yadda ya halicce ka, ko sannan ya ce ka yi ɗin, kuma ya san za ka iya ne, sannan kuma ba cuta a ciki. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum khudhu min al-a'mali ma tutiqun, ku riƙa daga cikin ayyuka wanda za ku iya dawwama akan shi ba tare da kun cutu ba. Yanzu wanda ya dawo yana so ya kwanta, wani iyalinsa tana da buƙatan ta hira da shi ko ta biya buƙatansa da shi, ya kwashe tun safe ya bar gida ya tafi kasuwa ko ofis, ya dawo yana wanka ya ce Annabi fa zai fito, ya zari kaya ya tafi masallaci. To su kuma mata cikin garari da tozarci kenan. To sai ce ku riƙe abin da za ku iya. Fa inna Allah, domin lallai Allah subhanahu wa ta'ala, la yamallu, baya gajiya da baku lada da karɓan ayyukanku, hatta tamallu, har sai idan ku ne kuka yanke gabarin Allah baya barin, la yamallu hatta tamallu, Allah baya gajiyawa, ai baya yankewa daga karɓan ayyukanku da baku lada, Akan abin da kuke yi, matuƙar wannan ayyukan naku kuna cikin nishaɗi da walwala yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. A wani wurin ya ce idan mutum yana sallan dare ya ji bacci ya fitine shi, ya addabe shi, to ya samu wuri ya kwanta ya huta. Shine ma'anan ma tahajjud. A wani ma'ana, ka kwanta kai bacci, sai ka tashi ka yi ibada, saboda lafiyan jikinka yana da asalin fa'ida ƙwarai da gaske a gudanar da rayuwarka. Idan aka wayi gari babu lafiya, Allah ta ce wa ja'alna naumakum subata, muka sanya bacci ya zamto hutu a gare ku. Ko mota ne ta zafi, sai a ce a kashe injin, in ta huce a sa ruwa, a duba kaza, a duba geji, a ci gaba da garawa. To shi ma system ɗin mutum, system na lafiyan mutum haka yake tafiya, haka yake tafiya. Ba abin da Allah ta'ala yake so kaman ka zo da abu cikin nishaɗi, cikin walwala, yanda Allah yake son ka da aikata shi. Ya Allah, kai mana gamdakatar. To wannan shine hadisin da malam ya kawo a wannan babin. Sannan kuma a ƙarƙashin hadisi akwai fa'idoji da malamai suka fitar kaman guda uku da za mu iya amfana da su. Na farko shine an kwaɗaitar da mu mu dawwama akan aiki na ƙwarai ko da ɗan kaɗan. An ce annan sallallahu ya ce kar ku matsa, kar ku cutu. Ba yana nufin kar ku yi aikin ba ne, a'a, ku yi wanda za ku iya. Mutane kowa akwai irin bai wanda Allah ya yi mishi wanda zai iya zuwa aljanna da ita cikin sauƙi. Kuma idan kuka yi la'akari, za ku ga galibin abin da ma Allah ta'ala yake sa a je aljanna sanadiyansu, to ya sauƙaƙe su yadda mafi yawan mutane za su iya aikata su. Za ku fahimce ni da kyau in na baku misali. Ambatan Allah, ya ayyuhal ladzina amanu dhkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ake ganiyan talauci da wahala na sahabbansa, ya zo ya same su ya ce da su, yanzu ɗayanku ba zai yi sha'awan ya yi asubanci ya tafi garin Butuhan, kamar ka ce mutum ya tafi Lagos ko ya tafi Port Harcourt ko ya tafi Enugu ko ya tafi Seme Border, ya saro kaya ya zo da su ya siyar ya ci riba ba? Ya ce ya dawo da jajayen raƙuma guda biyu. Jajayen raƙuma su ne mafiya darajan abun hawan Larabawa a wannan lokaci. Su ne ƙarshen tsadan abin da za ka mallaka a kan abin hawa. Kamar yanzu ne ka duba motar da tafi kowace tsada. Wani mai sai da mota yake ce min ya sai da wata motarsa, har sai da mutum biyu suka yi rikici, da ƙyar aka bar ma ɗayan akan naira miliyan 285. Naira miliyan 285 haka aka sai da ita. Kuma har yana godiya cewa an ba shi dama shi ya siya ba ɗayan ba. To sai annan sulasa ya gaya musu wannan kenan, kamar yana cewa da su, na yi wancan misalin ne don hadisin ya fito mu fahimce shi da kyansa. Ya ce to yanzu kamar ya ce ba ku sha'awan ku je ku samo kasuwancin naira miliyan 556 misali, ko da wani makamancin wannan, tunda ya ce guda biyu. In mun ɗauki mota mafi ƙarancin tsada, na sa akwai bullet proof ma da tafi wannan kuɗin. A cikin motoci akwai wanda sun fi waɗannan. To amma ka ɗauki wanda tafi tsada ce, ƙaranci ma ta naira miliyan 100 ka ɗauki a wannan. To kenan ya ce ba ku kwaɗayin a ce kun fita kun yi asubanci, kun dawo da aƙalla kowannen ku da naira miliyan 200 daga safe kawai kafin rana ta fito ya samu wannan ganima? Suka ce muna so. Sai ce to bari ku ji, ɗayan ku ya tashi ya je masallaci ya koyi karatu ko ya koyar, ya koya ko ya koyar, ko ya ji abin da Allah ya faɗa, ko ya ambaci Allah, ya fi masa alkhairi a ranar alkiyama fiye da wannan abin da na kwatanta muku. To kaga ambatan Allah da talaka da mai kuɗi duk za su iya. Ba kaman zakka ba ne da sai mutum yana da dukiya, ba kaman azumi ba ne da sai kana da lafiya. Ina fata mun fahimci wannan. To sai Allah ta'ala ya sa ƙofofin zuwa aljanna suna da yawa, kuma wanda suka fi sauƙin zuwa su suka fi yawa, saboda mutane su samu dama su shiga aljannan, domin Allah ya tanaji gafaran da tafi ƙarfin buƙatan halittarsa. Allah ta'ala ya mana gamdakatar. To abu na biyu, malamai suka ce aiki ɗan kaɗan da mutum zai iya dawwama shi fi alkhairi game da wanda mutum zai fara kuma ya watsar ya zubar daga baya. Duk ko da ko cewa wannan ɗan kaɗan ɗin na alkhairi da aka dawwama a kansa, wancan mai girma alkhairin ya yanke ya bar shi. Za ka ga wanda ya wanzu a kan abu, falalansa yana bambanta da wanda bai wanzu a kansa ba. Mun karanta da ku a nan hadisin Abu Talha, sahaba annan sallama, wanda ya ce sahabbai guda biyu na annan sallallahu sun tafi jihadi, sai ɗayan su ya shahada. Kun tuna hadisin ko? Ya ce ɗayan su ya shahada, ɗayan kuma Allah ya masa jinkirin tsawon rai sai da ya ƙara shekara guda sannan ya rasu. Sai ya ce a yayi mafarki Ya ga wanda aka yi majinkirin nan, amma fa ba mutuwar shahada ba. Shahada ko ka san ba sa'an yaro ba ne. Za ka tara musulmi 1000, ɗaya bai mutuwar shahada ba. Muna fatan Baba Akili ya dace da wannan bi idnillahi ta'ala. Duk wanda wuta ta taɓa shi ya mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam fa huwa shahid. Wuce shi shahidi ne wanda Allah ta'ala ya amshi shi a matsayin shuhada. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya faɗa masa mafarkin, za ku iya tuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ashe shi wancan da ya ƙara shekara ɗayan ba ya yi sallah guda kaza ba, ya samu azumin watan Ramadana, ya yi kaza, ya yi kaza. To wannan tazarar rarar lokacin dawwaman da ya yi ba tare da abin ya yanke ba, shi ya bashi wannan ratan da har ya fara shiga aljanna. To kamar haka ayyuka suke, Allah yana sa abin da za a dawwama a kansa ko da ɗan kaɗan ne wannan aikin. Allah kai mana gamdakatar. Na uku suka ce shine an kwaɗaitar da mu akan mu yawaita yawan tuba, mu yawaita yawan tuba. Kaga a nan an ce in suka zo suna komawa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma suna yawan komawa zuwa ga Allah. Zuwan su wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai sun san ba duniya Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba su ba, ba tarin kuɗi yake zuwa ya Taraba musu ba. Abin da yake ba su shine yana koyar da su imani ne, yana koyar da su shari'a ne. To yawan komawa zuwa ga Allah dalili ne da ke sa Allah ta'ala ya so bawa. Mu ma Allah ka so mu, kai mana rahama duniya da lahira. Babi na gaba malai ce babu fadlus sabri alal faqri, babun da zai magana akan falalan mutum ya yi haƙuri idan an jarrabe shi da talauci. Talauci kam dama dole sai haƙuri ko? Saboda talauci ɗan uwan kafirci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kullum safiyar duniya sai ya nemi tsarin Allah da kafirci da kuma talauci a wuri ɗaya. Allahumma inni a'udhu bika min al menene? Min al kufri wal faqr ko? Ya Allah, ina neman tsarinka daga kafirci da kuma talauci, saboda ƴan uwan juna ne. Wani talaucin na iya rikita mutum har ya mai da shi kafiri, har ya kasa samun rahaman Allah, har ya zamto ya shagala ga ba zai iya tsayuwa da abin da Allah yake so ya yarda da shi ba. To amma kuma Allah ya riga ya kaddara ba kowa ne zai mallaki tarin dukiya a duniya ba. To da haka wanda bai samu wannan ba, kar ya ɗauka shi ma Allah bai son shi ne, kar ya ɗauka shi ma Allah ba zai masa rahama ba ne. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi kowa fahimtar wannan karatu. Zaka ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zaune a wuri ɗaya, a cikinsu akwai masu dukiya sosai irin su Sayyidina Abubakar, irin su Abdurrahman ibn Auf, irin su Talha bin Ubaidillah. Zaka ga mutane ne masu dukiya irin su Uthman ibn Affan radiyallahu an, suna da tarin dukiya. A lokaci guda kuma ga wasu ba su da dukiyan, tufafin jikinsu ma ba su da na uku ko na biyu in ban da shi, irin su Abi Dharr Ghifari, irin su Abu Hurairah radiyallahu anhu a farkon lokaci. Shi daga baya ya da zama hamshakin mai kuɗi, saboda abin da ya hana shi samun dukiyar dama yawon neman hadisai ya hana shi zuwa kasuwa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, hadisi ya tsaya, ya tattara hadisan, sai je nemi duniya ya yi ma addini hidima da ita. Wannan kuma shine abin da ake so. To a lokaci guda zaka ga ga Abi Dharri ga Sayyidina Abubakar. Abi Dharri bai ma Sayyidina Abubakar hasada, Sayyidina Abubakar baya wulaƙanta Abi Dharri. Saboda me? Sun san Allah shi ke raba arziki. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Duk wanda ka gani da shi ba iyawan shi ya bashi ba, ba ƙarfin shi ya bashi ba, ba wayan shi ba ne, ba kwalin shi ba ne, ba dabaransa ba ne. Allah ne dai ba mutum aro kafin ya amsa, ko ya amshi ran shi, ko ya amshi dukiyan ya maida ma wani, tunda shi ma yana kallo aka amshi na wasu aka bashi. Allah ta'ala kai mana gamdakatar. To shine malaika wannan hadisin farko yake cewa rawa Muslimun, Imamu Muslim ya ruwaito hadisi an Abdullahi bin Amr bin al-As, daga Abdullahi dan Amru dan As, Allah ya ƙara yadda a gare su, dukkaninsu sahabbai ne. Qala, Abdullahi ya ce, samitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi da kunni na, ya ƙulu yana cewa, inna fuqara al muhajirin, lallai talakawan muhajirai waɗanda suka yi hijira suka taho garin Madina, wanda daga cikinsu mutanen Makka su suka fi yawa ko? Amma ko waɗanda ba mutanen Makka ba ne, irin su Salman al-Farisi, kaga shi ba daga Makka ya taho ba, amma muhajiri ne, tunda ya taso daga inda yake gari ne, ƙasa ne na kafirci, ya zo zuwa ga Madina, ƙasan imani, alladhina tabawwa'u dara wal iman, ya zo don ya bauta ma Allah yadda ya kamata. Tunda dai a yau batun hijira ɗin ya riga ya gushe a musulunci, tunda ana iya yin addini a duk inda ake.
Sai dai idan mutum ba zai iya addini a inda yake ba, to a nan ne hijira yake kansa, sai ya koma zuwa ga inda zai iya yin addininsa kuma ya rayu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai talakawan garin Madina, afwan, garin Makka ko muhajirai, yasbiquna al-aghniya, za su rigayi waɗanda suke mawadata masu dukiya yawmal qiyamati, a ranar alkiyama. Ina za su riga su? Yace ilal jannati, zuwa ga aljanna. Idan aka zo ana duba aljanna, za a ga almuhajirin sun shiga aljanna bi 40 kharifan, da shekara 40. Sai sun shiga aljanna da shekara 40. Kharif ana nufin shine wani lokaci sananne wanda ke tsakanin asaif wa shatta, kama a ce bazara ko a ce damina ko a ce lokacin hunturu. Kaga sau ɗaya ake damina a shekara, sau ɗaya ake bazara a shekara, sau ɗaya akan yi zafi, lokacin zafi a ce to Allah kuma ya kai mu baɗi uwar haka, sai ka sa kaza ko ka yi kaza. To shine ma'anan kharif, bi ma'ana anan as-sana kenan, shekara guda ga cikakkiya, shine kharif. To nan da ya ce 40 ya nuna shekara 40. Da sahabbai suka ji wannan, qalu, sai suka ce fa inna nasbiru ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tab aiko za mu yi haƙuri da talaucin nan ba dan ranmu na so ba, amma duk abin da zai sa a fara shiga aljanna to muna san shi. Sai suka ce nasbiru, za mu yi haƙuri, la nas'alu shay'a, ba za mu ƙara tambayan wani ɗan adam wani abu na duniya ba, bai isa ba. Abin da Allah ya ba mu shi kenan, wanda ba mu samu ba za mu da hannunmu mu nemo shi. Kuma wannan fa kar ka ɗauka wai ƙananan sahabbai ne kaɗai suke wannan magana, a'a, hatta sai da Umar radiyallahu anhu yana da makwabcinsa, abokin zamansa na majalis, yakan ce da shi zan tafi kasuwa in nemo ma iyalai na abin da za su ci. Kaga sai na Umar muhajiri ne, ya ce zai tafi ya je nema abinci, sai ya ce kai kuma ka zauna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya faɗa na hadisi ka kiyaye, idan na dawo sai ka gaya mun in kwafe, idan na gama kasuwa kai kuma sai in zauna zaman kiyaye hadisi, kai kuma ka je taka kasuwan ka dawo. Kaga shine ma'anar na nas'alu shay'a. Sayyidina Abubakar duk duniya, Sayyidina Umar duk duniya, in banda nan sallallahu alaihi wasallam bai da makusanci kamar sayyidina Abubakar. Amma duk da wadatan sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar baya roƙon shi, baya tambayan shi. Sayyidina Abubakar kuma yana da tarin dukiya, har Allah sai da ya bi dukiyar ya ce alladhi yu'ti malahu yatazakka. Wannan sayyidina Abubakar ake magana, yana da dukiya, yakan sai gonaki, gidaje, ya masahabbai kyautansu. Amma sai na Umar bai taba ce mishi da Allah ka bani abu kaza, saboda suna sane da duk wanda ya kame Allah zai kashi ƙarfin zuciya. Duk wanda zai rinka roƙe-roƙen mutane, zuciyarsa ba za ta taba ginuwa ta tsinana masa wani abu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. In dai mutum yana da mutuwar zuciya na bani bani da roƙo, to ba ranar da zai zama ɗan adam, a wulakance shi kuma zai bar duniyan. Hadisai ne mun ji su. Annabi sallallahu alaihi ya ce ma in ka ga dama za ka roƙan, ka roƙa da yawa ko ka roƙi ka ɗan, garwashin wuta ne dai, ka roƙan ya baka ko kar ya baka, ka ja ma kanka, ka ja ma kanka. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wanda ke so da yawa ya roƙa da yawa, ya ta maula, ya zama ɗan maula. Wanda kuma ya ga zai kame to ya kame, Allah zai taimake shi. Ya Allah ka sa mu cikin kamammu, kuma kai ma abin da muke da shi albarka, ka ba wanda ba shi da shi. Malai ce fi sahihaini, hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Usama radiyallahu anhu, daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Usama bin Zaid, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi, qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qumtu ala babil janna, na tsaya a ƙofar aljanna ni annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaushe? Sanda aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, sanda aka kai shi sama zai amso sallah, ya ga abubuwa da yawa, ya ga abubuwa da yawa. Wani abu ya gani tashin hankali, ya ce ma mala'ika Jibril waye wannan? Sai ce intalik, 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 muje, muje, Allah zai ma bayani da kansa ko za ka ji bayani daga baya. Ina fata mun gane. Ya ce to an kai ni inda na tsaya a bakin kofan aljanna, fakana, sai ya kasance ammata man dakhalaha, mafi yawan mutane masu yawa, gama gari, mafi yawan mutane da suka shiga aljanna a ranar alkiyama, almasakin, su ne talakawa, su ne talakawa a nan gidan duniya, wanda ba su tara duniya da yawa ba, ballantana su zama masu alfahari ko almubazzaranci ko su nisanci ibada. Kun sai ta duniya tana da wata illa ɗaya, shi yasa duk sanda za ka roƙi Allah, ka roƙe shi ya baka a hannunka ba a zuciyarka ba. Duk wanda Allah ya sa mai duniya a zuciyar shi ya halaka shi.
Sayyidina Abubakar addu'an da ya dinga yi kenan, da ya ga ya wadata sai ya ce, ya Allah, a hannuwanmu ba a zukatanmu ba. Ma'ana sanda ka nemi su fita, kar mu ji nauyin fitar da su. Dan idan son dukiya ta shiga zuciyar mutum, to kullum ne fatan ƙari yake, ba fatan fitarwa ba. Kullum haka za ka gani. Shi yasa wanda ya iya makansa tarbiyya tun kafin zuwanta na sai sarrafa ta a hannunsa, to za ka ga shi kuma ko Allah ya bashi sai haɗa mai da tausayi, saboda dama can zuciyan ya mata wannan tarbiyya, ya mata wannan tarbiyya din. To Allah, idan ka jarabe mu da rashi, ka ba mu haƙuri, idan ka wadata muka sa mu cikin masu godiya. To ya ce na ga mafi yawan wanda suka shiga gida aljanna, yan uwa, su ne talakawa mabukata, wa ashabul jaddi, amma ma'abota wannan matsayi. Aljaddi shine waɗanda suke da wadata cikin muminai, wal umara, da shugabanni masu girma, manyan mutane a duniya, wanda suke manyan mutane masu alfarma a duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai na gansu mahbusuna, Allah ya tsare su. Su talakawa sun wuce, amma su an tsare su. Shine ma'ana Allah ta'ala wa qifuhum innahum mas'ulun ma lakum la tanasarun. Sai an tambayi mutum ko wane ne, ko ba ko mai shugaba ne ko ba shugaba ba, amma na shugaba ya fi tsanani. Dan ya ce la tazalu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in. Babu wani bawa da kafansa za ta ɗaga ta bar filin alkiyama ranar alkiyama sai an tambaye shi game da abubuwa guda huɗu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga ciki ya ce za a tambaye shi an umrihi amma, rayuwarsa gaba ɗaya ya karar da ita, wa an shababihi khassa, sannan a cire ƙuruciya, a ce a ƙuruciyarka me ka aikata, saboda wannan ne ƙarshen daman da aka baka a duniya, ƙuruciya. Za ka ga akwai lafiya, akwai ƙarfi, akwai kazar-kazar, ga ƙwaƙwalwan ta nuna. To sai an yi hisabi akan wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce za a tambayi mutum game da dukiyansa, ta ina ya samu, ta ina ya kashe ta. To waɗannan suna daga cikin tambayoyin da har wanda ba shugaba ba sai an masa. Amma shi shugaba, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a ɗaura za a zo da shi, ɗaura tamau, ko dai adalcin shi ya kwance shi, ko zaluncin shi ya sa a ƙara masa giya zuwa gidan wuta. Kuma sai an tambaye shi gaba ɗaya, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Don haka nan wannan yana daga cikin abin da ya janyo aka tsare su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shugabanni, manyan mutane a gidan duniya, al'umara wanda suke shugabanni, wanda suke da faɗa aji, suke sawa a yi, suke hana, suke kullawa, suke kwancewa, wanda suke da wannan matsayin, mahbusuna, an tsare su, su honorables kenan. Ghaira anna ashabin nari, in banda kuma su yan wuta, qad umira bihim, Allah tuni ya umarni a kansu, ilan nari, cewa a kai su wuta, an riga an tafi da su. Wa qumtu ala babin nar, ya ce da naje ban ga yan wuta ba, sai ya ce sai na tsaya a bakin kofan wuta. Fa idza ammatu man dakhalaha, sai na ga wanda suka jama kansu sagegedi, wanda suka shiga wuta da yawa, annisa'u, su ne mata, su ne mata, saboda karkatuwansu zuwa ga duniya, saboda tsananin son su ga duniya ya fi na namiji yawa. Sannan kuma su suna iya aikata komai galibi saboda duniya, ba su cika yin turjiya a cikin saɓon Allah ba su mata. Duk yadda kake ganin salahansu, yake ganin kaza, yadda namiji zai ja ya kafe ya tsaya a wani abun ya ce sai dai ya mutu, mace ita da wuya ta iya maka wannan. Aw mani nasha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayr mubin. Suna da rauni, suna da asalin rashin iya abin nan, kuma sun fi kowa karkata zuwa ga duniya. Yanzu yanzu za a canza musu lissafi da duniya. Duk abin da za ka gaya musu na Allah ya ce, na manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, su yi maka fatawa, ka ba su hadisi, su ƙara ma wani malamin, su ji duka abin haka yake, ba ra'ayinka ba ne. Da wani zai zo musu da duniya, to shi kenan, wallahi za su baka kunya in ba Allah ya kiyaye. Wallahi za su baka kunya. Mazan ma ana samu, amma mata sun fi yawa. Malamai suka ce kuma daga cikin dalilin shine wa kathratu fitnatihinna lirrijal, yawan fitinan maza da suke yi. Kusan galibi zai wahala iya fasikanci da mace idan bata ba da goyon baya. Duk yanda namiji yake, in dai ba ƙarfi ba ya amfani da shi, galibi in kaga ya faru to mace ta so ya faru. Akwai abin da in te mishi ɗaya biyu, duk fasikancin shi bai ƙara taya ta. To amma wata da kanta za ta tallata kanta, da kanta za ta yi maganan da zai ja hankali, da kanta za ta fitine shi, Da abin da ba shi kenan ba, shi kenan kuma sai ya zamto ko zina bai faru ba, sai ta susuta masa imani, ta sukurkuta shi daga yadda Allah yake so da manzansa. Wannan shine abin da malamai suka yi bayani ƙarƙashin wannan hadithin, suka ce shine ya janyo. Suna nufin cewa an halicci mata don saboda mafi yawansu su shiga wuta ba ne? A'a, ana nuna su sun fi fuskantar barazanar shiga gidan wuta saboda waɗannan dalilai da kuka je malamai sun bayani a kansu. Ya Allah, ka tsare mana matanmu da zuriyarmu baki ɗaya. Malai ce fi sahihaini, hadithi ya inganta a cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Imran bin Husayn, daga Imran dan Husayn radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, qala, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ittala'tu fil jannati, na leƙa aljanna, ai ma'ana an nuna min aljanna. Wasu malamai suka ce ai Lailatul Isra, a daren da aka hau da shi sama ne. Wasu malamai suka ce a'a, fil manami, a cikin bacci yake nufi, saboda su annabawa mafarkinsu gaskiya ne. Duk abin da annabi ya mafarki a kansa, to wannan abin gaske ne. Annabi sallallahu alaihi ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce su taron annabawa idanuwansu na bacci don gangan jikinsu ya huta, amma zuciyarsu ba ta bacci. Inda akwai annabi a nan, in ya kwanta yana bacci, duk abin da aka faɗa, in ya tashi zai iya maida maka da abin da aka yi, wanda in mutum ba annabi ba ne bai samun wannan. To shine malamai suka ce da ya ce ittala'tu fil jannati, an tsinkayar da ni aljanna, suka ce lailatul Isra, ko dai sanda aka kai shi sama, aw fil manami, ko kuma a bacci aka nuna mai. Kowanne ne aqida Ahlus sunna wal jama'a ya inganta, ya tabbata da hadisai ingantattu. Yace fara'aitu aktharu ahli al fuqara, sai na ga wanda suka fi yawa a cikin mazauna gidan aljanna su ne talakawa mabukata. Wattalatu fil manami wattalatu fil nari, sai kuma aka tsinka yadda ni gidan wuta. Fara'aitu, sai na ga cewa a gidan wutan na akthar ahliha, wanda suka fi kowa yawa a gidan wuta, annisa, su ne mata. Mata su ne wanda suka fi kowa yawa a gidan wuta. Malamai suka ce Allah ta'ala zai shigar da su wutan gwargwadon laifukansu, in sun gama Allah ga dama ya fitar da su daga ciki. Domin aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a, duk mutumin da ya mutu da imani da tauhidi baya dawwama a gidan wuta. Wannan gaskiya ne, kuma abu ne da dole duk musulmi ya imani da shi, domin shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da mu a kansa. Sai dai duk wanda ya mutu yana saban Allah, ana ji masa tsoron uquba ta gidan wuta, ana ji masa tsoron zai sha azaba. Wanda kuma yi ma Allah da'a, ana kyautata masa zaton zai samu rahamar Allah. Amma bitta'ayin, ka faɗi wani ka ce saboda tsaban zunuban shi ɗan wuta ne, wannan ba wanda ke da wannan hurumin idan ba Allah da manzansa ba. In dai ba Alƙur'ani ko hadisi ya ce wani ɗan wuta ba ne. Ƙur'ani ya ce Fir'auna da Hamana da Ƙaruna ‘yan wuta ne, waɗannan ko shakka ba ma yi. Wanda Allah sallallahu ya ce Abu Jahal ɗan wuta ne, ba ma shakka akai. Amma duk wanda ba su ba, wanda yake da wata siffa ta 'yan wuta, ba za ka iya ayyana shi ka ce ɗan wuta ne shi ba. Kuma in ya mutu da tauhidi, ƙarshen al'amarin sai ta ce gidan aljanna. Mu dai fatan mu, Allah kar kai mana azaba ko da a farkon lokaci. Allah ka yafe mana kurakuranmu, ka ji kan wanda suka riga mu da imani. Malai ce rawal Bukhari, yan uwa, Imamul Bukhari ya ruwaito hadisi an Sahal radiyallahu anhu, daga Sahal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala, Sahal ya ce, wannan sahabi ne, Sahal bin Sa'ad kenan ko. Marra rajulun ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, wani mutum ya zo ya wuce gaban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam tare da sahabbansa. Annabi sallallahu alaihi yana zaune da sahabbai, sai wannan mutumin ya zo ya wuce ta gabansu. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce masahabbai, ma taquluna fi hadha, me za ku ce game da wannan mutumin da ya wuce? Ma'ana, da za a ce ku bashi matsayi a yanda ku kuke ganin shi, ya za ku yi rating ɗinsa, ya za ku yi accessing ɗinsa, ku faɗi yanda kuke ganin mutum makamancin wannan a cikin al'umma, menene matsayinsa? Qalu, sai suka ce, hariyun, ai wannan mutum da ganin shi ya dace, in khataba, idan ya nemi aure, an yunkaha, a bashi aure. Ma'ana akwai alamar dukiya a tare da shi, akwai alaman jin daɗi da hutu A jikinsa. Wa in shafa'a, sannan kuma idan ya nemi ceto, wani ya laifi ya nemi a agaza a ɗauke ma wancan laifin da ya yi, yushaffa, za a karɓi cetonsa, za a bashi. Da zai zo ce da Allah ina so a yi haƙuri abin da wane yi, ma'ana a fuska yana da kwarjini bayan alaman yana da wadata. Kun fahimci wannan? Kaga wannan lissafi ne ta duniyanci wanda haka mutane ake, ba laifi sabbai suka yi ba. Haka ɗin za ka gani so da yawa, za ka ga mutumin da bai da komai sai ya ta magana ba a sauraren shi, amma wanda aka ga alaman yana da wani maiko-maiko sai ka ga ko tare a ce ana buƙatar wani abu ne, ranka ya daɗe, tari kawai zai yi, sai an bincike mai dalilin tarin. Amma wani zai ta bayani, zai ta bayani, saboda ba a ga wannan tarkacen na duniya tare da shi ba, sai ga mutane sun karkata ga barin shi, wanda wannan kuskure ne ko shakka babu. Wa in qala, yanzu sun faɗi abu nawa akan shi? Ku taya ni, mun karanta wannan hadisin a tafsiri, ka tuna aran ma mun karanta shi a tafsiri da muka yi. Ku taya ni ƙirgawa. Na farko sun ce hariyun in khataba an yunkaha, ya dace idan ya nemi aure wannan kam a bashi ko. Sannan wa in shafa'a an yushaffa'a, in ya nemi ceto a bashi, in ya nemi wata alfarma a bashi daman wannan alfarma. Sai na uku suka ce wa in qala, idan ya tashi yayi magana gaban mutane kuwa, hariyun kenan, ya dace an yustama'a, a saurare shi, a bashi kunnuwa, dan da ganin shi mutum ne wanda in yi magana za a ji magana. Qala mai riwaya wane kenan? Sahal. Ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne wannan qala din, qalan ta mai riwayan ce. Sai Sahal ya ce thumma sakata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji bayanansa kawai sai ya shiru ya ƙyale su. Akwai abin da zai faru yake so su gane, darasi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam malamin malamai ne. Sai ya sakata, sai ya shiru, yana jiran munasaba da za ta shigo su gane karatun da kyau. Shikenan ana zaune, famarra rajulun, sai ga wani mutum ya zo wucewa. Shi wancan wanda ya wuce ba musulmi ba ne, shi yasa duk ciki kuka ji ba su yi maganan imani a tare da shi ba. Famarra rajulun min fuqara'il muslimin, sai ga wani mutum bawan Allah ya zo wucewa daga cikin talakawan musulmai, la'alla kan kekensa ko digansa ma ya gaggiya, ko da ɗan dammun ɗan karansa a baya, ya je gona ya bar ruwa, ya ɗibo abin da za a zo a ɗan dafa a ci abinci. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, ma taquluna fi hadha? To shi kuma wannan me za ku ce game da shi? Yanzu na ji wancan riwayar taku, na ji wancan bashan ɗin na wane, to shi kuma wannan me za ku ce? Qalu, sahabi ya fi kowa gaskiya a duniya an ka cire annabi. Sai suka ce hariyun, gaskiya abin da muka san halin mutanenmu shine wannan ya dace in khataba, in ya nemi aure, Allah yunka hakar a bashi, dan za a sai da akuya ta dawo tana cin danga, bai da abin riƙe mata. Da ganin shi bai da wadata ta dukiya, da ganin shi wannan gaskiya mace za ta wahala babu. Wa in shafa'a, in ya nema, Allah ya shaffa, ka a bashi. To dan shi wancan ya zama garanto, ko wanda ya ce ta ya gudu, an sai yana da yanda zai kamo shi ko ya biya asaran da wancan ya gudu. To shi wannan idan laifi wani ya nemi ceto aka bashi, to in mai laifin ya gudu, shi me za a tatsa a jikin shi? Ba abin da za a iya samu a tare da shi balle a fanshi haushi. Wa in qala, kuma a yanayin mutane da zai magana, Allah yustama'a, ba fa za a saurare shi ba, ko mun gaskiyansa ba lallai ne mutane saurare shi ba. To yanzu sun gama nasu, ga mai gida nan da kansa zai magana sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce hadha, shi wannan talakan daga cikin musulmi da kuka gani wanda ya wuce, khairun a wurina da Allah Maɗaukaki, shi ya fi alkhairi min mil'ir ardi, cike da a ce ga cikin ƙasa, mithla haza, na irin wancan mutumin da ya wuce na farko. Da za a cika duniyan nan maƙil da irin wancan mutum na farko da ku kuke ganin kamar wata tsiya ce shi, to wannan kwara ɗayan shi ya fi alkhairi a wurin Allah fiye da wannan wancan mutumin cikin ƙasa idan da za a gwama su. Kun fahimta? To menene muhalli shayi ɗin? Aka ce min fuqara'il muslimin. Dama babin haƙuri ne akan talauci. Ashe ba dan mutum bai da shi ya nuna Allah bai san shi ba ne, ba haka ba ne. Ba kuma dan mutum yana da shi ya nuna wai raban shi da lahira yake ci ba, ba haka ba ne. Ma'aunin kawai waye ya bi Allah, waye bai bi Allah ba, shine raba gaddama, shine layin da ke warware dukkan wata matsala.
Wane ya yi don Allah kuma talaka ne, Allah yana maraba da shi. Wane ya yi don Allah kuma mawadaci ne, shi ma Allah yana maraba da shi. Bal ma wanda aka bashi wadata an fi bashi daman samun alkhairi fiye da wanda bai da shi idan Allah ya bashi tsarkin zuciya, saboda zai ninninka. A ƙwarai da gaske mana, mutumin da yake azumi ya zo buɗe baki sai ka ciyar da shi, mai annabi sallallahu alaihi ya ce? Kana da ladan duk azumin ne na azumi, ba tare da shi an tauye masa nasa ladan ba. To in ba ka da kuɗi za ka iya ciyar da shi? Ba za ka iya ba, sai dai a yi da'ufar talibu wal matlub. Jama'a, ina fata mun fahimci wannan. To ya Allah, ka ba mu dukiya mai albarka. Idan kuma baka ba mu ba, Allah ka ba mu haƙuri wanda ba za mu iya saba maka ba, kuma kakka jarabe mu da abin da ba za mu iya ba. Malai ce rawal Imamu Ahmad, Imamu Ahmad ya ruwaito hadithi, wa sahahu al-Albani, Malam Nasiruddin Albani ya inganta hadisin, an Mahmud bin Labid, daga Mahmud dan Labid radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ithnatani, abubuwa guda biyu, ithnatani ay khaslatan, wasu ɗabi'u, wasu halayya, wasu abubuwa guda biyu, ya karahuhuma ibn Adam, ɗan adam baya son su. Akwai wasu abubuwa biyu duk ɗan adam in ka same shi a duniya baya so ɗayan biyun abin nan ya same shi ko duka biyu ɗin. Kamar mai tambaya ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, menene su? Sai ce almautu, na farko mutuwa. Duk ɗan adam baya son mutuwa. Wal mautu khairul lil mu'min, amma mutuwa ita tafi alkhairi ga mutumin da yake da imani, min alfitna, fiye da sharri da zai zo ya same shi ya hana shi yin addini, shine fitna din. Wal mautu khairul lil mu'min min alfitan, min alfitna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mutuwa ita tafi alkhairi ga mutumin da yake mumini ne fiye da a zo a ce an yi lokacin da kuma gashi a raye amma baya iya yin addinin da Allah yake so. Shi yasa duk lokacin da Allah ya amshi mutum, shine mafi son abin da ya amsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya zo zai ma mutane ta'aziyya yakan ce da su, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Duk abin da kaga Allah ya ba da nashi ne, sannan duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya amsa nashi ne, sannan komai yana da lokaci sananne da Allah ya tsara mishi wanda ba zai taba wuce wannan lokacin ba. Ya Allah, kai mamatan mu rahama dan tsarkin sunayenka. Wa yakrahu qillatal mal. Abu na biyu shine duk ɗan adam yana ƙin ƙarancin arziki. Mutum baya so a ce bai da wadata. Ɗan adam yana son wadata, yana so ya ji daɗi a rayuwansa. Amma manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wa qillatul mali, ƙarancin dukiya da ɗan adam zai samu matuƙar akan halal yake rayuwa, aqallu lil hisabi, su suka fi sa a ma mutum ƙarancin hisabi da bincike a rayuwarsa. Wanda waɗannan abubuwa ne wanda ko shakka babu ɗan adam baya son su a ɗabi'an da Allah ya halicce mu da ita, amma kuma idan Allah ya wanzar da su to yayi ne bisa hikima, yayi ne bisa rahama, yayi ne bisa jin kai, ba don rashin sani ko kuskure ko akasin haka ba, subhanahu wa ta'ala. Malai ce fi sahihaini, hadithi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abdurrahman ibn Sakhrin, Allah ya kare da gare shi, qala, Abdurrahman ibn Sakhrin ya ce, qala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ihtajatin naru wal jannatu, ihtajatti annaru wal jannatu, wuta da aljanna sun yi rikici a junansu, sun yi sa'in sa faɗa in faɗa, sun yi husuma da alfahari. Idan aka ce wannan ihtajja shine mutum ya yi rikici da alfaharin jin ya fi ɗan uwansa. To wuta da aljanna sun yi jayayya na fifiko a junansu. Faƙalat hadhihi, sai wannan ta faɗa, wato wuta kenan, ta ce yadkhuluni aljabbarun, masu kama karya su ne waɗanda suke shiga cikina, waɗanda Allah bai damu da su ba, wal mutakabbirun, da kuma masu girman kai.
Ni ne wanda Allah ya sa in kama irin waɗannan don in gwada musu su ba kowa ba ne. Ma'ana wuta tana alfahari da ƙarfin da Allah ya bata. Wa qalat hadhihi, sai aljanna ita kuma ta ce, yadkhuluni ad-du'afa, ni Allah ya zaɓe ni don ya nuna rahamansa sai shigar da masu rauni a cikina. Don inda don ƙarfi ne, to da kenan wanda bai da shi ina kuma zai sa kanshi? Shine Allah subhanahu ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ni Allah ya shigar da masu rauni ne cikina, waɗanda suka gaza sai ya tausaya musu. Wal masakin, da mabukata wanda ba su da shi, waɗanda suka rayu a haka kuma suka mutu akan hakan babu. Faƙala Allah, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya raba gaddama gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla ya faɗa li hadhihi, ga ita gidan wuta kenan, ya ce anti azabi, ke azabata ce, wa azibu biki man asha, ina azabtar da wanda na ga dama, kuma ba wanda ya sai ce ba zan azabtar da shi ba. Wa rubbama, mai riwaya ya shakka ya ce ko dai annan sallallahu cewa yayi Allah ya ce usibu biki man asha, ina sada ki, ina shigar da wanda na ga dama cikinki. Allah ta'ala ya faɗi wannan, ya nuna ma wuta matsayinta, domin yana azabtar da wanda suke masu girman kai ne da alfahari da kuma saɓan Allah. Ya Allah, ka tsare mu da shiga cikinsu. Wa qala li hadhihi, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa aljanna, anti rahmati, ke rahamata ce, arhamu biki man asha, ina rahama ga wanda na ga dama, kuma ba wanda ya sai tambaye ni dalilin da nema wani rahama da ke. Wa likulli wahidatin minkuma, amma ku sani kowace ɗaya daga cikinku, ke wuta da ke aljanna, mil'uha, ne alkawari sai na cika ta, sai na cika ta dam har sai an rasa wurin da za a sa mutane a cikinku. Wannan shine abin da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa. Kuma ya faɗa wani wuri ce walau shi'na la'ataina kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Ya Allah, kai mana tsari da azaba duniya da lahira. Wannan cewa Allah ta'ala ce sai ya cika gidan wuta, Imamul Qurtubi Allah ya masa rahama ya ce zai ɗauki ma'anan cewa cika wuta da aljanna, Allah zai halicci, ma'ana Allah ta'ala da wannan magana zai halicci abin da ya ga dama ya yi sakamako da shi na aljanna, ma'ana zai sa kayya ga wanda ya so ya ba su aljanna da kuma waɗanda ya nufin ya musu azaba, ba tare da wani ya iya hana Allah subhanahu wa ta'ala kan manufarsa ba. Malai ce fi sahihaini, hadithi ya inganta cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Haritha bin Wahbin, an karɓo daga Haritha ɗan Wahbin al-Khuza'iyyi radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ƙala, wannan sahabi ya ce, samitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, na ji manzan Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi yana faɗa masa habbai, yana cewa da su, ala ukhbirukum bi ahli aljanna, shin bana ba ku labarin su wane ne yan aljanna ba? Bana faɗa muku waɗanda Allah zai cika aljanna da su ba, wanda ya gabata a wancan hadisi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun kansa amsa ya san suna so, sai ce kullu da'ifin mutada'ifin, duk wani mai rauni, mutada'ifin mai tawadi'u, mutum mai sauƙin hali, mai tsantsaini, wanda yake mai tsantseni, wanda mutane ba su ɗaukan shi a bakin komai, suna walakanta shi. Akwai wanda yake haka yake in ka gan shi a duniya, amma fa alaƙansa da Allah, lau aqsama ala Allah, da zai yi rantsuwa game da Allah, ya nemi wani abu wurin Allah subhanahu wa ta'ala, la'abarrahu, da sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da shi daga abin da ya roƙa a wurin Allah, saboda matsayinsa da alfarman da yake da ita. Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya faɗi wannan na aljanna kenan, sai ce ala ukhbirukum, shin bana ba ku labari ba in sanar da ku bi ahlin nari, su wane ne yan wuta, saboda kar ku shiga cikin su ku kamanceceniya da su, don kar ku ma ku zama irin su. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ce kullu utullin Dukkan mutumin da yake da kaushin zuciya da kausasa magana, mai busasshen zuciya mara tausayi, shine utullin. Mutumin da zuciyarsa ta kekeshe, bai da tausayi, maganan bakinsa ba daɗi, zuciyarsa ba rahama. To duk mutumin da ya zama haka ya nema ma kanshi hanyar zuwa gidan wuta. Jawazin, sannan kuma Allah sallallahu alaihi ce jawazin shine wanda yake da tsananin sauti a cikin sharri. Duk abin da zai faɗa sharri ne, kuma da ya faɗa sai ya karaɗa duniya gaba ɗaya. Sannan kuma ga girman kai da alfahari, shi ake ce majawaz, mutumin da yake da waɗannan siffofi guda biyu. Sannan a ƙarshe ce mustakbirin, wanda yake da girman kai, yana gani ya fi ƙarfin kowa, ba wanda zai iya faɗa mishi, ba zai saurari kowa ba, kuma duk abin da ya ba wanda ya isa masa magana. Wannan ba siffa ce ta mutanen kirki ba, ba siffa ce ta irin mutanen da Allah yake so kuma ya yarda da su ba. Malam hadisi na kusa da ƙarshe a babin ya ce rawa Muslimun, Imamu Muslim ya ruwaito hadisi an Abi Huraira, daga Abi Huraira, Allah ya ƙare da gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya faɗa a cikin hadisin Imamu Muslim, hadisi na 2622, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba ash'atha, so da yawa akan samu wanda yake ash'atha, ya gashin shi a watse, gashin sa ya buju buzu, ma'ana gashi nan diddati saboda nisan tafiya da yayi na wahala, bai da ko abin hawa. Madfu'in bil abwabi, idan ya zo kofan mutane sai a kore shi, an ɗauka maula ya zo yi da roƙo. Ma'ana mutum ne wanda a jikin shi ba alaman hutu, a tufafinsa babu alaman wani alfarma, ko a jikin shi ba alaman cewa shi ya mallaki wani abu. Irin mutanen da za a gansu bakin ƙofar gida ma sai a kore su. Manzo Allah sallallahu alaihi ce amma fa matsayinsa a wurin Allah, law aqsama ala Allah, da zai rantsuwa game da Allah ya ce wallahi Allah zai yi abu kaza, la abarrahu, sai Allah ya kuɓutar da shi. Ashe kaga kar ka ga wani ka raina shi, baka san waye shi ba, baka sani ba, baka sani ba. Wani baka sa alakan shi da Allah ba. Wani yana da alakan da sanadiyan shi Allah ke sake ruwan sama a garin ku, shi kanshi bai san ya kai haka wurin Allah, saboda tsara farillai da yawaita da filfili, wani saboda zumunci, wani saboda ambaton Allah, wani saboda faɗin gaskiya. Shi yasa kar ka rinka raina musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce la taqiranna min al ma'ruf shay'an, kada ka raina aikin alkhairi shay'an ko mun kankantansa. Walau an talqa akhaka, ko da laka ne da ɗan uwanka musulmi, bi wajhin taliq ko bi wajhin talqin, ka sake masa fuska, ba mamaki wannan ne kai kuma Allah zai ma rahama, saboda wanda kai ma shi wanda Allah yake so ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kun ji abin da ya faɗi yan uwa. Hadisi na ƙarshe a babin wanda shine za mu rufe da shi, malai ce rawal Bukhari, Imam Bukhari ya ruwaito hadisi na 2896, ya ce an Mus'ab bin Sa'adin, an karɓo daga Mus'ab ɗan Sa'ad, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Qala, ya ce ra'a Sa'ad radiyallahu anhu anna lahu fadlan ala man dunahu. Sa'ad yana ganin cewa yana tsammani, shine ra'a, ma'anar ra'a anan zanna, ya yi zato, ya yi tsammanin cewa yana da falala akan wani wanda ba shi. Wani da yana da ilimi sai ya ɗauka ya fi kowa. To ka fi na karatu, shi kuma ya fi ka yi don Allah. Shi Allah ya fi so, shi Allah ya fi so, shi Allah ya fi so. Ka fi na dukiya, shi kuma yana abin da Allah ke so da ita, dukiyarsa Allah ya fi so. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Daraja ne da matsayi. Ba dan kai ba ma'auninka ba ne ma'auni, ba wai tsammaninka ka fi kowa ba ne. Duk wanda zai rinka tsammanin ya fi kowa a cikin mutane, wallahi yana da matsala ta fuskan hankali. Ba haka ba ne. Kai dai kila kana da surutu, kana da son nuna iyawa, amma akwai wani wanda ya yi shiru bai faɗin aikinsa, wallahi da za a tona maka 1 bisa 10 sai ka raina naka. Kai da kanka da za a ce kai ma kanka hisabi, wallahi kai ka san shi ba sa'anka ba ne a wurin Allah ma, a babin zaton da ake magana. To amma kar ka rinka riƙa wulaƙanta mutane, ka ɗauka su ba komai ba ne, kai ne wani, in ba kai kai ba bai yi ba. Wallahi kuskure ne, wallahi kuskure ne. Duniyan nan kai ƙoƙari ka zauna da kowa lafiya.
Yi abin da Allah yake so gwargwadon iyawanka, kai kuma fatan Allah ya amsa maka abin da kake. Allah kai mana gamdakatar. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan zato da yi, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da shi, ba yana ganin ya fi wani ne saboda yana ga ya fi shi falala ta dukiya da matsayi ba? Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, hal tunsarun, kai Sa'ad da kake wannan tsammanin, wai kana da kake wannan fahimtar, kana tsammanin ma akwai dalilin da yasa Allah yake taimakon ku ne ku masu kuɗin? Wa turzaqun, wa hal tunsarun, kana tsammanin akwai abin da ke sa a karfafe ku akan makiyanku? Wa turzaqun, kana tsammani akwai abin da ke sa Allah ya sa dukiyanka ne ma ta yi albarka? Illa bi du'afaikum, indan baicin waɗannan masu raunin da kake ba su dukiya, ka gwada hana suka gani, sai Allah ya ƙwace ta. Ka auna abokanka ka gani da yawa waɗanda kai kana ƙoƙarin kamantawa su ba su yi, da kai da su ya fi jin daɗin arzikin? Wallahi za ka ga kafi su nesa ba kusa ba. Ko sun fi ka tara ta, sai kai kafi su jin daɗinta. Kuma shine arziki, ba wai tarin abin da kake da shi ba. Kuma so da yawa da za ka yanke yi ma wani, shi ma Allah sai yanke nashi ƙofa. Kamar aure ne za ka gani, idan mutum ya aure sai ka ga ko da yana faɗi tashi, sai in yayi lissafi zai ga dai arzikin yana samuwa, da daɗi ba daɗi dai ana bashi, kuma da kasan na jikin shi suna ci, suna ci daga jikin shi. To wannan yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda a ciki malamai sun kawo darussa kamar haka da ya kamata mu san su, mu riko da su. Na farko, tun daga hadisin farko da muka karanta zuwa ƙarshe, mun fahimci falalan mutane da suke muhajirun. Annabi sallallahu alaihi ya ce za su shiga aljanna da shekara 40 kafin mawadata su zo. Mun tuna hadisin, shine hadisin mu na farko ko? Sannan kuma na biyu daga cikin darussan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi matalakawa bishara da cewa suna da daraja mai girma a cikin aljanna, amma da sharaɗin sun yi haƙuri akan talaucinsu. Idan mutum ya je fara saɓon Allah ya kasa haƙuri, to kaga ya cire kanshi kenan. Na uku shine yawan sadaka yana daga cikin dalilan da ke sa shiga aljanna. Yawan sadaka, don ga shanin sulasa ya ce, shin kana tsammanin ya kai Sa'ad, falalan ma da kake ga kana da ita na daraja da dukiya, Allah na baka ita ne in dan baicin kana ciyarwa? Da za ka daina, sai Allah ya daina. Shi Allah ba zai ta asaran ba, Allah baya asara subhanahu wataala, astaghfirullah. Ma'ana Allah ba zai ta ba da abin da ba zai haifar da alkhairi a doron ƙasa ba. Ba zai yi wannan ga mumini ba. Sai in dama can ya sallami mutum dan wuta ne, sai ya ingiza mishi je halaka da ita, ba wai dan an bashi ana son shi ba, sai dan ana so ya kai kan shi ga halakan da ya zaba ma kansa. Na huɗu shine ya dace ga mata su yawaita yin sadaka da aiki na ƙwarai da neman tsarin Allah daga shiga wuta. Dan ya ce an nuna mun ahlin nari ko, sai ce ga ammati ahliha, wanda suka fi yawa a ciki ya ce mata ne, saboda karkatansu zuwa ga duniya da fitinan da suke wa mazaje. Don haka in kin san kina da tsananin son duniya, to ki nisanci son duniya. Ba wai ana cewa karki so ba ne, kowa yana son alkhairi ko ba wanda ke son wahala, amma karki so duniya ta hanyar haramun, karki so duniya ta hanyar da Allah baya so. Ba ana cewa karki nemi duniya ba ne ko kar a kyautata ma mata ba, abin da hadisin ke nufi kenan ba. Amma karkatansu da matsa ma mazaje akan duniya yana daga cikin abin da ke halakar da su, ya sa su shiga azaban Allah. Yan uwa, na biyar shine talauci a ranar alkiyama baya daidai da wadata a duniya, domin an ce ga mafi yawan wanda za su shiga aljanna wanda suke ba mawadata ba ne. To a duniya wadatar ta fi talauci, amma a lahira idan an yi haƙuri talaucin kuma yana da nashi alfanun da yake yi. Na shida shine alhassu ala iftiqari ila Allah. An kwadaitar da mu mu nuna buƙatuwanmu zuwa ga Allah, mu zama masu tsananta nuna buƙatuwanmu gare shi. Na bakwai, shari'ar musulunci ta yi watsi da duk wani abin da yake takama ne da girman kai, kamar yadda muka ji a wancan hadisin na waɗanda Allah baya so, 'yan wuta, da ya ce an nuna min gidan aljanna na gani, an nuna min wuta. A ciki annabi sallallahu alaihi ya faɗi wanda yake mai yawan takama da alfahari da abin da ya tara ko yake da shi, yake ma wasu gori a kansa. Wani na daga cikin dalilan da ke sa Allah ya ma mutum azaba, musamman nuna jiji da kai. Na kusa da ƙarshe shine rashin a wulaƙanta mutane yana daga cikin abin da ake so. Ya zamto mutane ko da talakawa ne, karka rinka wulaƙanta su, domin zai yiwu wanda ake gani bai da matsayi a duniya mai daraja ne shi a wurin Allah.
Na ƙarshe shine at-talattufu fi mu'amalatil fuqara wad du'afa. Hadisan nan gaba ɗaya sun nuna mana mu zanto masu tausayi da saushin hali a yayin da muke mu'amala da talakawa da mutanen da suke masu rauni ne a ƙarƙashinmu, kamar ma'aikata da sauransu. Kai Allah ya maka falala, kila a hadisi wani yana ci ƙarƙashinka, to ka tausaya ma wannan mai ci ɗin, ka gane wanda ya zo ya ci ƙarƙashinka arziki kake da shi, da tsiya gare ka ba za a gan shi ba. So da haka ka zamto mai haƙuri, ka zamto mai juriya a yayin da kake mu'amala da su. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya a lada. Wannan muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. To ta'aziyya dai tamu ce gaba ɗaya. Mun san irin rashin da muka yi, wanda tun daga daren jiya ba mu kaɗai ba, zukatan al'umma yana cikin jimami da alhini da jin raɗaɗi na rashin babban bawan Allah da aka yi a doron ƙasa, shine Baba Akilu da muka sani. Ga wurin zaman shi can a gefe, yau Baba Akilu baya tare da mu. Wannan ko shakka babu jarabawa ce ƙwarai da gaske a rayuwarmu gaba ɗayanmu. Duk wanda ya san shi ya san wane ne Baba Akilu, bai buƙatar sai kai ma mutane bayanin shi. Ni dai, ni Umar, asaran da na ji a raina Allah ya sani, ina ga ko 'ya'yan shi akwai abin da ba za su ji shi, saboda mutum ne wanda tun ba yau ba, da yana raye ba zan iya faɗi wannan magana ba. Wallahi duk abin da ya san gaskiya ne zai bi ka har gida ya ce maka ku tsaya nan Allah yake so, kar ku ɗaga. Kuma ne imani ba ni kaɗai ke faɗa ma wannan maganan, abokananmu da dama sun masa wannan shaida. Duk abin da ya san daidai ne, dattijo ne bi ma'anar dattijo. Duk yadda kake da shi kai kuskure zai gaya maka wannan bai da kyau, ba wannan Allah yake so ba. To mu kuma irin mutanen da yanzu muke ƙaunan mu gansa a kusa da mu kenan, wanda za su iya gaya maka gaskiya, su gyara maka abin da suke hangen alkhairinsa da kai baka hango shi ba. Abu na biyu, shaida da aka yi masa da sallah, da kiyaye sallah, da tsayi da kiyaye zumunci. Ko wani abu ya faru, akwai mutane da dama a Zaria waɗanda ni na ma manta su, wallahi Baba Akili ne zai ce ka ji rasuwan wani, ka san wane ya rasu, ka san amma wane kaza, ka tuntuɓi wane ko maganan kaza, wata rana har waya zai maka. Akwai lokacin da wata mata ta zo za ta bashi wasu kuɗi masu nauyi akan yi ma marayu hidima da su. Da ta kawo kuɗin sai ya ce da ita, shi yasa na ce da yana raye ba zan iya wannan bayanin. Ya ce akwai wanda nake ga ya fi ni alkhairi, shi ya dace a bashi wannan kuɗin. Ya ta kira na a waya bai same ni ba. Ya tashi ya kawo matan nan har gaban makarantarmu nan Alfaruk, ya ce ga mai shago nan Alhaji Sani, kuɗi ne masu yawa. Ya ce ki bayar a sa a wannan asusun, ɗanmu ne ya fi mu alkhairi, zai yi abin da ba za mu yi da su ba. A lokacin da shi kan shin ka bashi 10,000 za ta yi masa amfani a rayuwa. To wannan su ne irin mutanen da muka rasa a ban ƙasa. Wurin da yake sallah asubahi, idan ka je da duk masallacin da yake zama an san duk masallacin da yake sallah an san inda yake zama. Duk masallacin da yake sallah in ka je ka tambaya inda yana sallah masallacin sai an nuna maka wurin shi. Dan na tabbatar da yana nan, nan gurin akwai wanda ba za su zauna shi ba, ko an zauna sai an buɗa dan an san wurin shi ne. To muna roƙon Allah ta'ala wannan shekaru da aka yi da hidima da fafutuka da gwagwarmayan addini da aka yi, ya Allah dan tsarkin sunayenka muna tawassuli da ibadan da muka yi na Ramadana da duk wata ibada da muka taɓa, ya Allah ka amshi wannan ibadan. Ya Allah ka sa Malam Aqilu na cikin wanda ran alkiyama za a ce da su inna hadha kana lakum jaza'a wa kana sa'ikum mashkura. Allah ka yi ma wannan bawa naka rahama, Allah ka sa aljanna ne makomansa. Ya Allah kakka fitine mu a bayansa. Allah jinyan da yayi Allah ka sa ya zama kafara a gare shi. Wuta da ta ƙona shi da karaya da yayi har ya mutu da shi a jikinsa, ya Allah ka karɓe shi a matsayin shahidai don tsarkin sunayenka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه اللهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ربنا إن كان من المحسنين فزد في إحسانه، وإن كان من المسيئين فتجاوز عن سيئاته إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم بدل له دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. اللهم قه عذابك يوم تبعث عبادك يا رب العالمين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ربي ولا تجعله حفر من حفر النيران. اللهم يمن له كتابه ويسر له حسابه وادخله الجنة مع الأبرار يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لأكيل يا رب العالمين. اللهم اجعله في عداد عبادك الذين يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. اللهم إننا لا نسأل إلا من هو الغفور الرحيم، ولا نسأل إلا من هو يقبل الدعاء من عباده يا رب العالمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Kafin mu rufe, mun fara buɗe asusu idan ba ku manta ba, don tara kuɗin da za a yi masa asalin aiki da shi. Akwai gudunmuwar da ta baya aka yi aka bada, duk da mun yi shi da suna a madadin majalisi wanda aka isar. To an fara tara wanda za a yi na aiki in ba ku manta ba a wancan mako, kuma wasu daga social media sun fara sa kuɗaɗen. Ko a ɗazu gab da zan shigo nan, wata baiwa Allah sai da ta tura nata a ciki ba tare da sanin cewa Allah ya amshi rayuwarsa ba. To wannan fata ne na gari. Allah ya saka ma duk wanda ya bada gudunmuwarsa da alkhairi. Allah ta'ala ya sa aljanna ce makomarsa da duka wanda suka taimaka. Don haka asusu ya rufe kansa da kansa. Za mu tsaya a wannan gabar. Abinda muka tara bai da yawa, bai taru da yawa ba. Za mu mika shi zuwa ga babanmu uba kuma Husaini ko Hassan a gare shi, Malam Umar Ahmad Zaria. Shi ya fi mu sanin abin da ya dace da waɗanda ya dace a ba kuɗin. Abin da muka tara gaba ɗaya na ga 35,000 ne da biyar ko da biyar da ɗan wani motsi kaɗan. Don haka baba, ga waɗannan kuɗi mun ciro su tun da an zo ƙarshen asusun, za mu miƙa su gare ka. Kai ka san su wane ne magada da wanda suka dace a ba su. Ku kuma da kuka ba da gudunmuwa, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa aljanna ita ce makomanmu da shi baki ɗaya. Allah kuma ya amshi ayyukanmu ya gafarta mana baki ɗaya. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.